Aure yana yayi damuwa. Ai ƙwarai kuwa, tunda Annabi Musa ya fita a cikin damuwa da ɓacin rai da firgici, cikin tagomashi da Ubangiji zai masa, sai ya sa ya yi aure da amaryarsa ya tafi da ƙarfin gwiwarsa kenan. Kaga ashe mata suna da amfani, ko ba haka ba ne? Shi yasa ya taho da bawansa ai. Amma wanda yake gashi gashi nan ne sai shirme, sai yawo da bargo kawai da mayafi. Ya ce to tafi ila fir'auna wa mala'i, da shi da mutanensa. Innahum, lalle fir'auna da mutanensa, kanu qauman fasiqina, mutane ne fasikai, kharijina min at-ta'a ila al-ma'siya, sun fita daga bin Allah sun koma sabon Allah, wa min al-haqq ila al-batili, sun bar gaskiya sun kama batili, sun kama ƙarya. Tabi ka je kai musu wa'azi. Bari ka ji abin da Annabi Musa ya gaya wa Allah. Na'am.
قال رب إني قتلت منهم نفسا فأخاف أن يقتلون، وأخي هارون هو أفصح مني لسانا فأرسله معي رد أن يصدقني إني أخاف أن يكذبون.
Allah fa ya ba da umarni wa Annabi Musa tafi wajen Fir'auna. Kawai malam ana cewa ya tafi wajen Fir'auna da mutanensa, sai ya tuno wannan abin da ya faru a garin Misra da shi na kashe wani mutum da ya yi a kuskure. Ya ce ya Allah, mutanen nan suna nema na, na kashe musu dan uwa. Inni qataltu minhum nafsan, na kashe musu rai a cikinsu, fa akhafu, ya Allah ina jin tsoron an yaqtulun, ni ma kada su kashe ni. Yanzu akwai laifi ga wani mai da'awa ko wani mai wa'azin ya ji tsoron mutuwa? Wallahi ba laifi ba ne. To ga nan Musa ya ce ina jin tsoron kar a kashe ni. Shikenan jaranta ne ka je ka ce a harbe ni a kashe ni? A'a, ba laifi in ka ji tsoro, amma tsoron kada ya hana ka isar da saƙon Allah. Ai ɗabi'ar ɗan adam ne da Allah ya halicce shi da tsoro dama. Sai ka ji tsoron ɓera, sai ka ji tsoron kyankyaso. Wani fa kiyashi in ya gan shi rinka guduwa, kiyashi, cinnaka, wani sauro ɗaya baya barin sai bacci a ɗaki. Sauro ɗaya da ya ji yiwu ba zai iya kwanciya a ɗakin ba. So jin tsoro wani ɗabi'a ce, jibilla ce Allah ya gina ɗan adam da shi, musamman abin da zai zalunce ka, zai cuce ka. To amma imani yana sama da shi. Ana jin tsoron amma imani zai zaburar da mutum. Ya je ya ce ya Ubangiji, na kashe musu mutum, ni ina jin tsoron kar in je.